Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttuka daban-daban daga malamai don al'umma su amfana. A yau insha Allah wannan tasha tamu mai albarka za ta ƙara kawo muku zazzafan raddi zuwa ga almajirin Bello Yabo a kan sakin baki da ya ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan raddi tare da miƙa saƙo zuwa gare shi wanda Takalmin Shehu Ibrahim ya gabatar insha Allah. Wannan sakamakon wasu kalamai na rashin kan gado da wannan mutumi ya fito yi da sunan wai shi malami, wanda almajirin Bello Yabo yayi, wanda gaskiya bai dace ba. Shi sa Takalmin Shehu Ibrahim ya tura wannan zazzafan raddi tare da saƙo. Ya kamata a ce ko Bello Yabo da sauran malaman Izala da ƙungiyar Izala gaba ɗaya su fito su barranta da wannan abu da wannan matashin malami ya yi da zumma malinta. Wannan gaba ɗaya abin bai dace ba. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu sada ku da Takalmin Shehu Ibrahim a ji raddi da saƙon da ya tura gare shi. Kafin nan da Allah, ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan tasha tamu, su yi ƙoƙari su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan kuma a danna mana like, sannan a yaɗa, a yaɗa don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم سيدنا ومولانا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيها الناس، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, da wannan lokaci, ba shakka kuna jin dan makarantanku mai suna Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhum a ƙasa nan America, insha Allah. Ba da yawa ita surutu kuma da bata lokacinku ba. Manufan wannan zama shi kuka ga mun tun rubuta sako zuwa ga talibin Sheikh Bello Yabo a ƙasa Sokoto, a gari mai daraja da ake kira Nigeria. Ya zo ya zatuttuka a kan janibin ma'aiki Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya danganta kuskure ma ma'aiki cewa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai kuskure. Nashi rahi, nashi fahimta, nashi ijtihadi kenan akan karantarwar malamansa. Mu kuma mun zo da namu ijtihadi a hujjoji da ayoyi da hadisai akan karantarwar malamanmu, mu kuma mu sanar da shi. Wannan magana da ya hada akan janibin Annabi Muhammadu Rasulullah sallam, mun samu mu ma fahimta daban, mun yi karon fahimta da shi akan mu ma mi karantarwan magabatarmu. Kamar yadda muka sani, addinin Islamin da kanta ta dawwama a wannan lokaci kan ijtihadi akan fahimtar malamma na ilimin su da ya danganci aya da hadisi. Shi yasa manufan wannan mun zo ni da limana yanda mu muke kenan. Kowa da yanda yake isar da sakonsa, yanda mu ma muke isar da sakonmu kenan. Tun daga hujjoji, to ai ka gani, manufan ne hujjan ka isar ya kai inda ake son ya je a cikin limana, a cikin kwanciyar hankali, insha Allah. A adalci a nan za mu buga wannan bidiyon din nasa, sa'annan mu tattauna alamari da ya danganci haka. Mu dai mun je da ra'ayi cewa a cikin ikon shi Ubangijin Allah mai girma, ba za mu yi mu danganta kuskure ga ma'aiki Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan zamantakewa tsakanin shi da mutane. Tsakanin shi da Allah azza wa jal, wannan Allah kaɗai ya sani. Insha Allah, ga bidiyon din nasa za mu buga muku shi, ya so ya zama mana hujja nan duniya da gobe kiyama, sa'annan mu ci gaba da namu hujjoji da ya buge nasa fahimta, insha Allah. Bismillah.
Masa agaji nan za mu kwana. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim. Kafin in rufe, ban so yin magana ba kuma ba zan yi ba. Kwanan baya karatu da muka tsaya darasi na 20, idan ko bi karatun da na yi, na yi magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana kuskure, ko ba haka ba? Wasu da dama sun ta maganganun cewa ya za a ce manzon Allah ya kuskure. In ka lura kuma duk yan bid'a ne, ba su a ce manzon Allah ya kuskure, don idan aka dawo za su ce malaman su mene ba sa yin kuskure. Manzon Allah yana kuskure ga duk abin da ka sani ba mai ba, ba wahayi ba. Yana iya hukunci kamar yadda na bayani wancan satin, haka nan yake. Kuma dalilai na nan, ba za mu faɗe su ba sai lokacin da buƙata ta kama. In wani ya turo challenge, to lokacin sai mu tura mai dalilan da ya sa muka ce manzon Allah yana kuskure ga duk abin da ba wahayi ba. Zai yi hukunci, ya kalli zahiri, ya yi hukunci da zahiri. To sai ya zamanto kuma ya addu'a, ya ce ya Allah, dukkan wanda wato na tsine mai ko na zage shi ko na soke shi ko na mai wani abu wanda ya zamanto manzon Allah da zahiri ne, Allah da zahiri ne yake, Allah ka sa wannan ɗaukaka da matsayi a gare sa. Ina fata an fahimta. Kaga manzon Allah bai sani ba. So da yawa manzon Allah zai saba masa sahabbai, zai bata musu rai. Ga ayoyi nan da Allah ya zarge shi kwanan kanshi kanan kanshi, ayoyi da dama nan cikin Qur'ani Allah ya zargi manzon Allah da irin hukunci ne da irin kuskuren da yayi. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mu dace. Wa subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ina fatar kun ji shi. In samu mutum dai au biyu a taimaka mini da rubutu, na'am mun ji shi. A zana mini mun ji shi. Yes, mun ji shi, don Allah don annabi. A gabanin haka, bayin Allah, tambaya za mu yi a nan. Wani amfani, wani biyan buƙata, wani murna, wani jin daɗi yake au za mu samu a lokacin da muka bayyanar da kanmu a ɓan kasa da murna da jin daɗi, facial expression, body language, tone, muna barbaɗa, muna tawaddiza, muna murna cewa muna danganta kuskure ma ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Mai wani amfani ke ciki? Dama duniyan da kanta ta kumshi abu biyu ne: ka isar da alkhairi da murna da jin daɗi, au ka isar da baci. Ina amfani wannan? A lokacin da ake neman a san yaya ake wankan janaba, ake ƙabli da ba'di, ake alwala, ake neman zatuttuka da zai taimaka ji daɗin aure, rabuwan aure ya rage, ana neman ilimi da za mu gina sukurai da makarantayya da hospitals da recreation parks. Wannan lokaci da duniya take neman mu da wanga duk baki dai, an rasa duk abin da za yi sai dai a zo a tugumi ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na amfanin wannan? Amma a cikin ikon Allah, kamar yadda Annabi ya faɗa, balligu anni walau aya, ku isar da manzanci na ko da aya ɗaya ne kuka sani. Mu ma mun zo da aya ɗaya a cikin ikon Allah, mu wanke Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan wanga tuguman da aka masa. Mu duba wannan aya cikin Suratul Isra'i. Ba'da bismillahir rahmanir rahim, a gabakin malamma, wai Allah da kansa yana hada: innal lazina yu'uzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhinan. Wa innal lazina yu'uzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhinan. Malamma na lugan Arabiya, wa yu'uzuna Allah ana nufin bata ran Allah da bata ran Annabi. Yana a cikin bacin ran Allah da bacin ran Annabi shine irin tuguma kamar haka, ka turjatar da shi, ka rena shi, ka kaskatar da shi ma duniya cewa ai Annabi mai cin mutunci ne, mai tsinuwa ne, mai zage-zage ne, kuma mai laifi ne. Yana a cikin wannan aya, yu'uzuna Allah, fi'ili ne kuma na mudarihi. Yu'uzuna Allah, Wanga duk baki dai kamar yadda ya waɗanga yana cikin bata ran Annabi da bata ran Allah. Idan ka samu kanka kuma a ali na yu'uzuna Allah, bata ran Allah, to ka sani wa Allah na sanar da kai, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Allah ya la'ane ka a nan duniya da gobe kiyama. Wa a'adda lahum azaban muhinan. Allah kuma zai maka azaba mai sanani a ranar tashin kiyama. Wanga tuguman da aka tugumi ma'aiki Annabi Muhammadu Rasulullah, aka danganta kuskure masa, wannan da suka yi aka ta wannan sun samu kansu a cikin yu'uzuna Allah, sun bata ran Allah, sun bata ran Annabi, domin wannan ba shakka kaskacci ni ma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Irin wanga zatuttuka yana sa shubu'a na darajar manzon Allah a cikin zukatan mutane. Sai kaga darajar da kake da shi ma ma'aiki, girmamawan da kake da shi ma ma'aiki, soyayya da kake da shi ma ma'aiki, irin wanga zatuttuka mai yake sawa? Yana rage girma ne, yana rage daraja. Wannan shimfida ne. Allah muke roka ya kiyaye mu da irin zatuttuka kamar haka. To bayan Allah, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, halin Annabi, tabiyoyin Annabi, a bakin wa? Nana Aisha Bibi radiyallahu anha, matan Annabi da kanta. Ku duba wanga hadisi da muka samu a cikin littafi mai girma da ake kira Riyadu Salihin. Wai wa anha, ya'ani Nana Aisha radiyallahu anha, qalat: kana khuluqun nabiyyi, khuluqun nabi Allah sallallahu alaihi wasallam alquran. Wai wa an Aisha, yani radiyallahu anha, qalat, Nana Aisha, yaddan Allah da amincin Allah ya tabbata a gare ta, qalat, ta haɗa, kana khuluqun nabi Allah sallallahu alaihi wasallam alquran. Wai tabiyoyin ma'aiki Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duk baki dai, abinda yake haɗa da abinda yake aikatawa, tabiyoyinsa kenan, sunnan shi kenan, Alkur'ani ne. Tun abinda Annabi ya haɗa da abinda ya aikata, duk tabiyoyinsa Alkur'ani ne, bai sabawa da Alkur'ani. Nana Aisha ta haɗa wannan. Nana Aisha ta haɗa wannan. Ton kuwa haka ne, akan dangantaka, danganci laifufukan da aka dogara ma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai Allahu azza wa jal ya haɗa a cikin Alkur'ani danganci da ma'aiki Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da zai haɗa mana cewa tabbas shi Annabi mai laifi ne? Bayan Allah, na ɗaya, Allahu azza wa jal da kansa yana haɗa a cikin Suratul Najm, aya ta 3, ba'da bismillahir rahmanir rahim, wa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyul yuha. Annabi Muhammad bai haɗa, bai aikata komai a son zuciyan shi, a ganin damansa, illa wahayi ne da Ubangijin Allah yake saukan masa. Kaga wannan aya ya dace da wannan hadisi, kana khuluqun nabi Allah sallallahu alaihi wasallam alquran. Tabiyoyin Annabi duk baki dai da ya gumshi zatuttukansa da duk abin da yake aikace aikace, aya ne, Alkur'ani. Wannan aya da na ja, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyul yuha, Annabi Muhammad bai haɗa, bai aikata komai a cikin son zuciyansa, a ganin damansa, a'a, fashe wahayi ne ma ma'aiki a gare shi Annabi Muhammad. Wannan za a danganta kuskure da shi? Za mu ba ku bayani ɗaya bayan ɗaya ku fahimci al'amari. Na biyu, bayan Allah, Allahu azza wa jal yana hada a cikin Suratun Nisa'i, akwai aya a cikin ayan Ubangijin Allah na hada, Ba'da Bismillahir rahmanir rahim, wa anzalallahu alayka kitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman. Wai wa anzalallahu alayka kitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman. Wai mu su Allah mu muka saukar maka Alkur'ani, wal hikma, muka kuma baka hikima, sunnan annabin nan kenan, zamantakewan shi tsakanin shi da mutane, da aka danganta kuskure akan wannan, aka ce annabi bai kuskure a wajen wahayi, amma yana kuskure a wajen yanwantakansa akan mutuntakansa kan annabi. Muka ce la. Wa anzalallahu alayka kitaba, wahayin nan kenan, mu su Allah muka sauko maka Alkur'ani Alfurkan, wahayin nan kenan. Wal hikma, muka kuma baka hikima, sunnan annabin nan kenan, abubuwan da yake hada da aikace-aikacen da yake yi, sunnan nan kenan. Wannan ma kawai Allah kuma shi ya bashi wannan hikima, wannan sunna, wannan kuma ba za ka yi ka danganta kuskure a kai ba. Allah ya ci gaba ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, mu kuma ne malamanka da muke karantar da kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kana fadlullahi alayka aziman, tabbas fadinka a gare mu aziman, bata da iyaka, unlimited. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, a nan musu Allah kuma ne malamanka da muke karantar da kai akan wayi kuma akan sunnanka, hikimanka din. Allah wai shi ne malamin annabi. Anan kuma zaka danganta kuskure ma ma'aiki annabi Muhammad sallallahu da wannan aya? In wanga duka bai ishe ka ba, Allah da kansa na hada a cikin farkon aya 2 na suratul Fatah. Ba'da Bismillahir rahmanir rahim, yana inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Malam masu hada kan wannan aya biyun ga da na ja, wai annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah na sanar da shi in ma ya aikata wani laifi a jiya, Allah wai ya gafarta mishi. In ma ya aikata yanzu nan ni, Ubangijin Allah wai mi wai ya gafarta mishi. In ma zai aikata a gobe ni, Allah kuma wai mi ya gafarta mishi. Wannan kuma inna fatahna laka fathan mubinan din, zaka kuma kuskura ka danganta kuskure ma annabi? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Da jin wannan kuma zaka danganta kuskure ma ma'aikin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Bayan Allah, a wannan lokaci kuna ga ba ina magana ne zatuttuka a kaina ba fa, hujjoji ne akan aya da hadisai. Bayan Allah, wanga hujjojin da na taimaka muku a ayoyi ya ishe ka ka san kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne da zaka danganta kuskure a gare shi, insha Allah. Bayan Allah, annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yasa Allah zai zabe shi ya zama mana shugaba na role model mu ta kwaikwaya da shi? Da Allah da kansa yake cewa laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanah, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanatun ila akhir al-aya, sadaqallahu al-azim. A ga tabiyoyin manzon Allah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai alayya masu kyau da ni da kai da mutane gidan duniya duk baki dai za yi kwaikwayo a kai. Kaga ya zama mana role model kenan. Allah ba zai zabi mai kuskure a cikin tabiyoyinsa ya zama mana role model ba, ya yi wuya. In an samu role model mu da kuskure, Kamar yadda talikin ga ya faɗa, an samu babban matsala, babba babban matsala, insha Allah. Bayin Allah, kafin mu ci gaba da bayaninmu, wanga taliki ya ce wai maganan ga da ya faɗa, wa'annan da za su zo su kawo kuma karo na fahimta su kiya, yan bid'a ne. Allahu akbar. Amma malami na ahli sunnan wal jama'a ba zai haɗa wannan ba. Muka ce a'a, bawan Allah. To an samu wani babban shehu na ahli sunnan wal jama'a, ana kiransa Al-Sheikh Hussein Kulubali. Wanga taliki babban shehu ne, Ghana ya fito, amma yana a zama Europe, yana kuma shugaban wani babban majalisi na Europe, insha Allah. Al-Sheikh Hussein Kulubali, shehu ne nawa a yan ahli sunna wal jama'a, ya tun zo ya baka raddi. Ga pejinsa nan a Facebook, gashi Al-Sheikh Hussein Kulubali. Kaga cikin ladabi, cikin kaskatar da kai, bai ma kara Sheikh au doktor a sunan shi ba, ya ce Husaini Habibullah Kulubali, Husaini Habibullah Kulubali. Kaga wani dokta, wani sheikh, bai danganta shi da suna ba, ya kaskatar da kanshi, adab, ladabi kenan. To shi wannan bawan Allah ya tun zo ya baka raddi, ya bar ka sani cewa dangancin akan fahimtanka cewa annabi mai kuskure ne a tsakanin shi da mutane, amma a wahayi bai kuskure. Wannan shehun din naka na ahli sunna wal jama'a ya mai maka martani da opposite, ya yi karon fahimta da kai, ya ce a'a, tsakanin shi da mutane ma annabi ba ya kuskure, amma tsakanin shi da Allah ya kamata a samu bambanci. Mai yiwuwa ne tsakanin shi da Allah zai yi kuskure, domin a san wane ne Allah, wane ne annabi. Wannan ma bai baka anya ka yi shishigi ka san menene wannan, ba fannin ka ba ne, ka bar Allah da annabi kawai. Tsakanin kai da mutane, annabi da mutane ba ya da kuskure. Kai kuwa ka zo da fahimta tsakanin annabi da mutane akwai kuskure, wahayi ne ba kuskure. Sheikh Kulubali ya ce a'a, tsakanin da mutane ba kuskure, tsakanin shi da Allah ne mai yiwuwa ne za a samu kuskure. Wannan kuma ba wajen shiganka ba ne. In ka zo kan peji na na farko, Takalmin Shehu Ibrahim, ga bidiyo nan na Al-Sheikh Usaini Kulubali na tun shiya, gashi nan, ka je kan personal page na zaka gani. Gashi nan, ka ji shi insha Allah, dan kaɗan dai.
وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu dama, ya ba mu green light, ya ba mu izini, ya ja hankulanmu mu ringa tunani dangane da halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci. Tunani da za mu ringa yi ya kara mana imani, ya kara bar mu san cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana nan kuma mai iko ne, kuma duk abin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi, babu shakka, babu tantama, ya yi shi. Amma game da Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce kar mu yi wannan tunani, yaya Allah yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu yi haka. Shi yasa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tsakanin shi da Ubangiji, kar mu kuskura mu ce za mu shiga a wannan wurin. Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa li waqtun baini wa bain Allah, ya ce ina da lokaci tsakanina da Ubangijina. Yace babu wanda ya san me ke gudana tsakanina da Ubangijina. Babu wani mala'ika, komin kusancin mala'ikan nan da Ubangiji, bai san abin da ke tafiya tsakanin ni da Ubangijina ba. Yace haka kuma babu wani ba annabi, komin manzancin shi, komin daukakan shi, Bai san me ke tafiya tsakanina da Ubangiji na ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tsakanin shi da Ubangiji yana kuskure, tsakanin shi da Ubangiji yana kuskure. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsakanin shi da sauran halittun Allah gabaki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya kuskure. Tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ubangiji ya sha bamban tsakanin shi da mu kuma halittun shi Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza." To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsakanin mu sauran al'umma da halittu gabaki ɗaya babu kuskure a cikin rayuwar Annabi Muhammad tsakanin mu da shi da halittu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye shi. Shi yasa isman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba juz'iyya ba ne, kulliya ne gabaki ɗaya. Dukkanin dalilai da malamai da su kawo game da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yana kuskure, muna jiran kowane irin dalili ne. Akwai al'amura da dama wanda ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbai, kamar irin abin da ya faru lokacin yaƙin Tabuka. Aka samu wasu munafukai suka nemi uzuri wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam domin ya bar su zauna gida. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya hal yake cewa: "Afallahu anka lima azinta lahum." Mun san dalili da yasa Allah subhanahu wa ta'ala yi wannan magana. Sannan bayan haka akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ɗayanku za su iya samun tankiya tsakanin shi da juna. Idan kuka zo, zan iya doki gaskiya in ba wani, alhali kuwa ba shi ne wanda yake da gaskiya ba. Watakila saboda ya iya daɗin zance, shi yasa na doki gaskiya na bashi. To idan mai shi ya san bai da gaskiya, shi ya iya daɗin baki, na doki gaskiya na bashi, to ya san cewa wutar jahannama ya karɓa. Wannan kuma ko dalilin da ya sa Allah ya bar hakan ya faru, kuma yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wahayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haka. Kada mu yi zancen cewa kamar wannan kuskure ne, wannan wani abu ne garabasa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata hakan domin mu mu amfana da shi. Shi yasa wannan ma duk wanda zai kawo mana dalili ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuskure, to shi ne zai gane cewa kamar bai fahimci waɗannan al'amurra da ya faru ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da sahabbai ko tsakanin shi da wasu munafukai kan wani al'amari ba. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kuskure. Me yasa muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Masha Allah, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kun ji wanga babban shehi ne na ahli sunnan wal jama'a a kasa Europe, kamar da na faɗa, ya buge fahimtan wanga taliki ya yar. Kun ji hujjojin da ya faɗa, ba zan ƙara maimaitawa a kai ba. Ku sake bugu kuma za ku fahimce shi sosai. Shi yasa a wannan lokaci dan wasu ahli sunna wal jama'a malami ya zo ya yi raddi wannan zattutukan da yi, ba ma yan bid'a ba. Insha Allah mun fahimci al'amarin. Na'am. Bayan Allah, akan hujjojin da na baku danganci da ayoyi, muna neman ku fahimci wani abu. Wanga taliki talibin Alshak Bello Yabo a gari Sokoto da ya danganta kuskure ma Annabi. Allahu Akbar. Wani abu nike neman misalai biyar zan shimfiɗa. Misalai biyar zan shimfiɗa. Don ya ce duk wanda ya kalabule, ya kalabuletinsa ko menene ya yi karo da shi, yana jiransu, yana jira. Shi yana da hujjoji a ga hadisai, yana da hujjoji a ga ayoyi da zai zo ya fidda su Ya kara tabbatar da cewa Allah ya tugumi Annabi da laifi. Ga aya, ga hadisai. Bayin Allah, zan ba ku alil misali biyar. Ko da ya zo a gaba ya ce ai ga hujjojin da ke gwada cewa Annabi mai laifi ne, Allah ma ya tugume sa. Wanga hujjoji, wanga misalai biyar ga da zan ba ku, ya taimaka ku ku fahimci cewa a shi ne bai san wane ne Annabi ba, au bai fahimci mai yasa wannan abu ya hauku ba ne, au ya sani ya shaida ni mi ya ba da ma'ana daban domin son zuciya. Shi sa misalai biyar ga da zan ba ku ya taimaka muku fahimtan wane ne Annabi, mai yasa Annabi ke aikata wani abu da kai zaka duba kuskure ne. Ya so ko da daga baya ya zo da nasa misalai, hujjojin da yake waɗan, she ku fahimci cewa a bawan Allah, mu dai mun samu misalai da takalmin Shehu Ibrahim ya ba mu guda biyar. Ko da Annabi ya aikata, kai ne ba ka fahimci ba, ka danganta sa da kuskure. Kowane decision, kowane aya, kowane hadisi zai zo muku da shi a gaba ya ce a ai wanga ne ke tabbatar cewa Annabi na laifi. Misalan ga da zan baku ya buge wannan, bai fahimci Annabi ba ne, au bai fahimci mai yasa ba ne. Kaga na maimaita wanga maganganu ko? Na'am. Na daya, na san in ya ce ma zai zo da wani magana, zai zo, ba shakka zai zo muna da wanga aya inda Allah ke wada ba'da bismillahir rahmanir rahim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Wanga yana cikin wa'annan da zai zo da shi a gaba cewa Annabi mutum ne kamar mu mai kuskure. Wanga aya, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Wai wannan Annabi na gwada cewa a'a, ai ni ma mutum ne kaman ku. Ya dawwama akan wannan. To za mu hassasa muku hasken fahimtan wannan don mai yasa ku fahimci al'amarin. Qul, ka sanar da su, innama ana basharu mislukum. Wanga cewa kamar yadda Sheikh Ibrahim Kaula Inyass radiyallahu anhu ya faɗa, wai Muhammadul basharu laqal bashar. Imam Busiri kenan da aka yi mi ranci alshi. Wa tabbas za ku ce wai Muhammadu mutum ne ko, amma ba mutum ne kamar ni da kai ba. Annabi haske ne. Muhammadu laqal bashar, ba kamar ni da kai ba. Domin in ka ce qul innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne kaman ku, ka ci gaba da ayan, mai ayan ya ci gaba ya hada wa yuha ilayya, ni kuwa fa ana saukan mini da wahayi, ina samun wahayi. Yuha ilayyan anan yana tabbatar maka Annabi, qul innama ana basharun mislukum, ni mutum ne. Yuha ilayyan gandin ya tabbatar maka ba mutum kamar ni da kai bane sam, bai yi. Shi yasa yuha ilayyan kawai ya kare mana komai. Shi yasa ana basharun mislukum anan, Annabi, akwai aya cikin Suratul Mulk da Ubangijin Allah ke hada wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi yana da tabiyoyi, tabiyoyi na me? Ladabi, kaskatar da kai, adab. Shi yasa kuma manzannin da aka aiko tun lokacin Annabi Adamu har lokacin Annabi Isa mutane ne, mutane ne. Shi yasa dole Annabi ya kamata ya fito fanni na mutum kamar mu da kai, don mu iya mu fahimci a lokacin nan in yana faɗa mu san kamar akwai ikon Allah lalle. Gashi muna kallon shi kamar mutum ko, amma duk abubuwan da yake aikatawa, mu'ujizozi daban-daban, wannan kawai ya sanar da kai Allah daya ne. Mu'ujiza da Allah ya ba Annabi ya zama karama ma waliyai. Bayin Allah, Shi yasa dole ne Annabi ya bayyana muna fanni na mutane, don annabawa da kansu ma duk baki dai mutane ne. Wanga magana ladabi ne, kaskatar da kai ne, ka san kamar a'a, ni ba ni bakin komai, mutum ne kamar ni da kai. Ladabin magana ne, Annabi bai son ya daga kanshi, ya daga kanshi. Allah ya kiyaye shi da alshi kamar wannan aya. Amma ka kuskura kai ka ladabtar da kanka cewa a'a, mutum ni kamar mu, mutum ni kamar mu, bawan Allah, ai ka san kana da uba ko? Uban kuma ba mutum ni kaman ka ba, kai da shi daidai ne. Ka fahimci al'amarin? Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahimta cewa ba mutum ni kamar mu ba. Wannan sura, Suratul Isra'i, ba'da Bismillahir Rahmanir Rahim, Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allahu akbar. Yabo da baya da iyaka, jinjina da baya da iyaka, da kuma ba wani yabo da jinjina da za a kamanta shi, ya tabbata ga Ubangijin Allah. Wannan Ubangijin Allah, asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Wannan Ubangijin Allah nan da ya doki bawansa Annabi Muhammad a ga masallaci Baitul Haram, Makka Kaba, ilal Baitul Maqdis a ga Isra'ila, yabo ya tabbata ga nan Ubangijin Allah. Ka doki wanga aya, kaga Allah ka doke sa fi nafs yanda ya bayyana ga subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-arabi. In za ka doki wanga aya a ga zahiri Allah ya doki Annabi, literally Allah ya doki Annabi. A'a, dole ka samu tafsirin wannan, ka samu tafsirin wannan. Mala'ika Jibrilu ya doki Annabi akan buraka a cikin wannan dare. Da aka kai Baitul Maqdis, mai ya hauku? Annabi, annabawa tun lokacin Annabi Adamu hal Annabi Isa. Annabi shine mai khatimin nabi'in wa imamul mursalin, shine cikamakin annabawa kuma mai shugaba na annabawa da mutane kuma duk baki dai. Annabi ya yi mi? Ya ba su sallah raka'a biyu, ya zama limamin su. Aka tada annabawan physical life, Annabi ya yi shugabanninsu na limanci. Kai da Annabi dai ne a nan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi fa rahama ne ma mu duka da annabawan ma duk baki dai. Gashi yau ya zama limamin su. Kai ka zama rahama ma dukkan halitta, ɗaya ne kake da Annabi a nan? Mutum ni kuwa kaman ka a nan? Ya yi shugabanci, limanci, jagoranci na sallah raka'a biyu ma wanga annabawa, za ka yi kai a nan? Shi yasa kai mutum ni kaman shi. Isra'i wal Mi'raji kenan. Isra'i shine a barin Makka zuwa Maqdis a ƙasa Isra'ila. Mi'raji shine a bar wajen a je sama. Da aka je sama, Mi'raji, karɓar sallah, an kai wani wuri. Wannan waje, ku ne malamma na, kuna ji na. Ku zana mini sunan wannan waje, na sani amma ban faɗi. Presentation na duka ina yin shi academic presentation ne, interaction ni da ku ne. Sa na san kun san wannan waje, ku zana. Wannan waje da aka kai, Mala'ika Jibril alaihi salam ya ce, Annabi Muhammad, inda na kanga ƙarshe na kenan, end na kenan. Na kuskura na taka taki dai, na narke. Na take one step, na narke ni Mala'ika Jibrilu. Karshe na ke. Ka ci gaba ka sadu zuwa ga Ubangijin Allah kandin. Wanga alamari yanda Allah ya ga dama ya yi shi. Yaya abu ya hauku, ya kasance cikin ikon Allah ne. Kaka yi yawancin shishigi. Amma Mala'ika Jibril, shugabannin mala'iku duk baki dai, sun kai wani wuri, work limitin shi kenan, end shi kenan, shi da Annabi ba zai iya kuma ya take one step ahead ba, yayi wasa ya narke.
Annabi ya ci gaba ya sadu da Ubangijin Allah. Wannan waje zaka ce mini, "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya." Zaka doki mini wanga aya ka ce wo dani kai da annabi? A'a, ba daya ba ne. Shi yasa in ya zo muku da wanga aya ya tabbatar da hujja cewa wa a'a, annabi mutum ne kamar mu, yana kuskure, ku ce a'a, ga fahimta mun bashi. Ya ci gaban wannan aya mai Allah ya ce wo yuha ilayya, kai annabi Rasulullah sallallahu kana samun wahayi, ana baka wahayi. Wannan kawai ya bambanta cewa annabi ba mutum ne kamar mu ni da kai ba. Na ce zan baku misalai biyar ya buge kowane hujja da zai zo da shi a gaba ya tabbatar cewa wa annabi mai kuskure ne. Wanga misalai biyar ga dai na baku nan. Kun fahimci al'amarin? Za ku zana mini yes or no. Misali na biyu, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji wanga malami na Ahli Sunna wal Jama'a, Al-Sheikh Hussein Qulbal, ya ce Allah na zaban annabi ya bar ya aikata wani abu, wannan abin nan ya zama sako da ni da kai, ko da a gaba in abu ya faru ga yanda za mu yi tafiyasar da al'amari. Sai annabi ya aikata, idan ya aikata kai a gare ka laifi ne, ba laifi ba ne, akwai mana, akwai abin da ya sa Allah ya zabe shi, ya bari, ya umurce shi ko aikata wannan. Na ba ku hujja na daya. Hujjan ga na biyu zan kawo mi Suratul Abasa, Abasa wa tawallan gadi. Ka gani, an ce mana wai annabi ne yake zaune da sahabbai, sai ga wani makafo ya zo masa, yana masa tambaya, sai annabi ya kau da kai. She wanga aya ya sauko: kaka kau da kanka ya Rasulullah akan wannan tambaya da talikin ga maka, don ya bayyanu akan cewa bai da shi, bai da karfi, bai da iko. A'a, wannan kuma ina neman ya sani, ba shakka yana cikin ayoyin da zai zo ya ja, za mu ba shi fahimta. Malaman tafsiran Alkur'ani da dama an ce a wa wannan mutum da ya kau da kan nan, wa ba annabi ba ne, wani mutum ne daban. To ko da ma ba je da wannan ra'ayin tafsirin ba, manufan wannan Allah ne ya umurci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan don ni da kai a gaba idan muna wayi Idan muna wayi, ka gane ko? Idan muna abin nan, muna isar da dawa, sai ga mutum ya bayyana mana, mai yiwuwa ne bai da mi, ba shi da arziki, ba mu gan shi da wani fanni dai na arziki na abin gaba ko, ka gane ko? Insha Allah Rabbi, ko da ma muna cikin irin al'amura hakan ga, mu yi kokari, mu yi me? Mu yi kokari, mu yi me? Mu yi ankuri, ko da wani ya zo muna da mi tambaya, ka mu kau da kai, ka mu kau da kai, ka mu rena shi, mu ji shi. Wanga nasi'a ni muna ni da kai. Dole ya kamata Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan ya zama ni da kai gargadi. Idan muna dawa, ga wani ya zo muna fanni maybe baya da shi, bai da iko, bai da power, bai da kudi, gashi nan dai na kaskatawa. A'a, mu darjata shi, mu ga kimansa kamar yadda za mu ga kiman mai kuɗi, za mu ga kuma kiman mai iko, za mu ga kiman kowane ne ya bayyana mana da fanni cewa shin nan yana da shi. Kun fahimci al'amarin? Insha Allah Rabbi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shi yasa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan lokaci da wanga abu ya hauku, wajibi ne ga annabi ya aikata wannan ya zama wani sako. Kuma Al-Sheikh Hussein Habibullah ya tabbatar da abin gan da nike faɗa. Babban shehu ne na mai Ahli Sunna wal Jama'a. Abin gan da nike faɗa, audio shi da na buga da farko ya tabbatar da wannan. Shi yasa ina daidai, ina kan anya.
Wani sa'ilin nan Allah ke bara Annabi ya aikata wani abu da kai zaka duba kuskure ne, ba kuskure ba ne, don ya zama muna wa'ayi, ya zama muna mai gargaɗi. Wani sa'ilin kuma Allah bai bar Annabi ya aikata wannan, amma aya ya yi sauko ya zama muna wa'azi. Alal misali, al'amari na shan giya. Annabi, akwai wani aya a cikin Suratul Nisa'i da yake cewa, kaka, idan kuka sha giya, ka ku huskanci Ubangijin Allah, ka ku zo a cikin sallah, fashe mi wannan giyan ya fita kanku. Sa'an nan aya kuma ya zo kuma daina ma shan giya. Kaga wannan waje Allah bai umurci Annabi ya sha giya ya kuma daina sha ya zama muna nasi'a ba. A'a, wani sa'ilin Allah na iya bara Annabi ya aikata wani abu ya zama muna nasi'a, wani sa'ilin ba zai yi ba. Kuma ta al'amarin shi sa ko da zo muna da sura aya na abasa wa tawallan gandin, a'a, Allah ne ya umurci Annabi ya aikata wannan don ya zama da ni da kai mai nasi'a. Kuma wanga hujja al-Sheikh Hussein Habibullah Hulbali ya aikata wannan. Shi yasa bayan Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, hujja na biyu, na ce zan ba ku alal misali biyar, misalai biyar, ya bar ku fahimci wane ne Annabi, mai yasa abu ke haukuwa. Ya so kai za ka duba kuskure ne, amma ba kuskure ba ne. Ya so ko da talikin ga ya zo muku da wani aya wanda a hadisi ya danganta kuskure ma Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku ce a'a, shi ne bai fahimci Annabi ba, bai fahimci mafarin abin da ya sa abu ya hauku ba. Misalai ya biyu na baku nan, zan baku na uku. Na uku, bayan Allah, abu ya haru, akwai ni babban munafiki a ga kasan Madina, ana kiran shi Abdullahi bin Ubay bin Salul. Babban munafiki ne, kowa ya san sa. Amma Annabi a lokacin da yake Madina zai yi haji na farko, an kai wani gari da ake kira Al-Hudaybiya, kamar mile 8 zuwa Makka. Ga wani babban icce shajara. Annabi ya saya a wajen da sahabbansa duk baki dai, da matansa dai a ciki. Matan Zaid, za mu zo mu yi magananta. Bayan Allah, Annabi sai ya aika manzo a je a sanar da kahuran Makka cewa zai shigo Makka ya yi mi, ya yi haji. She su kuma suka aiko nasu delegation, suka ce ba mu yadda ka shiga haji, ka yi wannan haji wanga shekara. Suka kuma ba da conditions 10. Na ɗaya a ciki, za mu yadda cewa la ilaha illallah, amma za mu cire Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah nan mu replace sa da Muhammad bin Abdullah. Annabi ya ce ba damuwa, ku zana la ilaha illallah wa Muhammadu bin Abdullah, Muhammadu Rasulullah nan ku fidda shi. Ko da dai a cikin Suratul Fatah Allah da kansa yana cewa Muhammadu Rasulullah. Don zaman lafiya da kwanciyar hankali, Annabi ya gwammaci wannan. A yi zaman lafiya shekaru 10 dai, ba yaki, ba zudda jini dai, ya gwammaci kar ya shiga Makka a zudda jini. Wannan lokacin nan sahabbai da mutane duka su yi mubayaha da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wanga babban munafiki Abdullahi bin Ubay bin Salul yana wajen tare da kamfanin Annabi. Sai yan Makka suka ce, kai Abdullahi bin Salul, za ka iya ka shigo Makka. Sai dan shi ya tuba ai. Dan shi ya tuba, shine Abdullahi. Dan shi ya tuba. Sai ya ce da baban shi, don shi baba, za ka kuwa yadda ka bar mu nan, baka mubayaha da Annabi Muhammad, ka kuwa je Makkan, ai ka bayyanu fili gaba ɗaya ai. Baban ya ji shi, ya ce ba zai shiga Makka ba, amma ya saya da Annabi, ya yi mubayaha da Annabi. Ku je ku nemi tarihi sosai na mai Al-Hudaybiya, za ku ga abin gan da na faɗa muku. Shi wanga babban munafiki da ya mutu, sai dan shi ya zo ma Annabi, ya ce, ya Rasulullah, babana ya rasu, don Allah don Annabi a masa sallah. Duk da cewa babban munafiki ne fa, ya dami Annabi a kasan Madina fa, amma Annabi ya cire rigan shi, rigan shi Annabi akan ga, rigan shi Annabi ya zama mai abin nan da ake kira, abin ganga, ya sunan shi ma ne, aka doki dai aka rufe wannan munafikin linkafali. Annabi ya doki rigan shi Annabi ya zama linkafali mawa wanga babban munafiki. A lokacin da Annabi zai bashi sallah, She Saidina Umar alaihi salam, Saidina Umar radiyallahu anhum, ya zo ya ja bayan riga Annabi ya ce, "Ya Rasulullah, ai wanga bai kamata ka bashi sallah ba, babban munafuki ne." Duk da shi sai Annabi ya ba da sallah. Da aka kare, kaga a nan an doki kuskure an danganta da Annabi ko? Da aka kare, fira ya shiga tsakanin shi da Saidina Umar, ai ya ce, "Ya Umar, wanga aya fa Allah na ce mini wai in ma na bashi sallah, in ma ban bashi sallah ba, ni Allah ban gafarta mishi. Shi yasa option ni Allah ya bani in yi zabe, abu biyu ya bani, in bashi sallan au kari in bashi sallan. Allah Ubangijin Allah shi zai masa azaba au zai gafarta masa, wannan ya saura ga Ubangijin Allah. She ni Annabi na zabi in bashi sallah." She Saidina Umar ya ce, "Allahu Akbar," ya yi astaghfirullah, ya roki gafara, ya ce, "Ai inda na sani da ban ja rigan ma'aiki Annabi ba." Kaga a farko an fahimci wai da kuskure ni ko? Amma da Annabi ya zo ya ba da bayani, sai aka fahimci kamar ba kuskure ba ne. Sai ababai da dama yana faruwa da zaka danganta kuskure ma Annabi, amma an baka bayani sai kaga kamar she ba kuskure ba ne. Abu uku na bakun nan. Na fudu, akwai wani sunna na jahiliya da ya gudana a lokacin da Annabi yake raye. Allah Ubangiji yana neman mi ya ruzar da wannan sunnan din nasu na jahiliya. Wani sunna ne? Mai iko yana da bawa, sai ya mai da bawan nan dan shi kaman dan jinin shi. Ko da ya mutu, dan ya gaje shi, dan kuma zai doki sunan shi kaman baban shi. Allah na neman ya ruguzar da wannan sunnan din nasu na jahiliya. Ko ban ci al'amarin? Sai ya doki Annabi Muhammadu Rasulullah sallam ya mai da shi matsayin wanda zai ruguzar da wannan. Ku zana mini yes in kuna fahimta na. Yaya Allah zai aikata wannan? Annabi na da mataimaki da ake kira Zaid. Wannan lokaci ba kai ka ce bawa, don Annabi ya tun ruguzar da al'amari na bawa da jimawa a lokacin da ya auri Nana Khadija. Ai Nana Khadija ma matansa na farko alai radiyallahu anha da kanta, wannan Zaidin nan Annabi ya zo ya taru da ita. Annabi ya ce, "To inda kin yadda aure ki, wanga Zaid ki sake shi, ki sake shi." Abin nan da ake kira slavery ba mu san wannan ba, ba shi a ciki. Ta sake shi. Shi yasa mai taimaka Annabi baka kiransa slave, bawa, a'a. Zaid shine mai taimakawa ma Annabi. Zaid na da mace, ya aure ta, matan shi. Allah na neman ya use Annabi ya isar da bishara, ya ruguzar da wannan sunnan din nasu. Sai Allah ya san shi shirye-shiryen da yi. Gaddame-gaddame ya fara zuwa tsakanin matan Zaid da Zaid da kanta. Wannan mata ne Annabi, bancin ya aure ta, da suka yi haji na farkon da nake wada ga Hudaybiya, ita ke tare da shi wannan tafiya na hajin farko zuwa ga kasan Hudaybiya, matan kenan. Sai ta zo ta sanar da Annabi gaddame-gaddamen da ke shiga tsakanin ita da Zaid. Sai Annabi ya ce, "Ki yi ankuri, ki yi ankuri." Allah ya sanar da Annabi auren su zai bata, amma ni Allah zan daura muku aure. Wani sa'ilin ma ka san mata takan buga kirjin da ce, "To ai Nana Aisha, ke kina fariya Annabi na son ki, to ni auren ni da Annabi Allah ya daura." Allah ya bari ita da matan Zaidi da shi suka rabu. Allah ya ce, "Annabi, wanga aure kai za ka auri wannan." Malaman tafsiran Alkur'ani sun bari mun fahimci wo ba easy ba ne ma Annabi. Annabi a ce wo yau ya auri diyan mataimakansa Zaid, kai da kanka ka san abu ne da kwakwalwanka ba easy ba ne kwakwalwanka ya doki ko? Aka tugumi Annabi Yahudawa a wannan lokaci, ya auri diyan matan, ya sunan shi, bawan shi, ya auri matan bawan shi, ya auri matan mai taimaka masa. Mu musulmai haka za mu hada, ba bawa ba.
Kowa ya danganta kuskure wannan tabiya ma Annabi cewa ya kuskure ne ya auri matan Zaid. Kaga a nan irin ire-iren kaman wannan bawan Allah yana a cikin wa'annan da ke da fahimta cewa Annabi na kuskure. Za ka doki kuskure ka danganta da Annabi ko mai yasa zai auri matan mai taimaka mishi ko? Amma hakikanin mafarin wannan shine sako ne Allah ke neman ya sanar da ni da kai cewa wannan al'amari na sunnan jahiliya cewa bawanka zai gaje ka, za ka doke shi kaman danka, Allah na neman ya ruguzar da wannan. Shi yasa Allah ya yusu Annabi da kansa ya bari saɓani ya shigo tsakanin matan Zaid, hal aure ya rabu, hal Annabi ya aure ta domin a ruguzar da wannan culture, wannan sunnan na jahilanci. Ya so ka sani za ka iya ka auri matan bawanka domin ba ka hada jini da shi ba, ba danginka ba ne. Kuma bawanka ba zai ci gadonka ba, ba zai doki kuma sunanka as baban shi ba. Manufan duka kenan wanga abu ya hauku. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana samun kanshi a cikin alayya da kai zaka danganta kuskure a gare shi. A'a, bayan Allah, Annabi Muhammad, ina fatan kun fahimci wannan, kun fahimci wannan. Insha Allah. Bayan Allah, duk abin da nake waɗa ba a kaina ba ne, magana ni na malamma da suka sanar. Bayan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taba yana sallah a masallaci, sallan nan raka'a huɗu ne, ko ba haka ba? Raka'a huɗu, sai Annabi ya mi raka'a biyu ya je za ya zauna. Kaga a wannan waje lokaci zaka danganta mantuwa da kuskure ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko? A'a, dole Annabi ya aikata wannan don ya maka jara ni da kai a gobe, ko da mun samu kabli au ba'adi a cikin sallanmu. Ba'adi shine ka kara a sallah, kabli shine ka rage a sallah, kamar yadda Annabi ya raka'a biyu, ko da dai raka'a huɗu ya kamata yi. In ka rage abu cikin sallah, ya za ka gyara sallah? In ka kara, ya za ka gyara sallah? Foundation kabli da ba'adi ke. Shi sa dole Annabi ya aikata wannan, ya ba mu ilimi mu fahimci in mun swaba a cikin sallah, kari au ragowa, ga yanda za mu yi. Ire-ire kamar wanga malami zai danganta kuskure da mantuwa ma Annabi, cewa ai ya bar ya rage sallah ya manta au kuskure ne, amma akwai ma'ana, akwai abin da ya sa. Bayan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an taba wani yaki, aka dawo gida, sai Annabi nami yana rabe-raben kayan yaki ma mutane, sai aka samu wani dai a ciki, gashi da gemu, gashi da sakora, gashi da guntun wando. Ya ce, "Annabi, ka yi adalci." Idanunsa kuru-kuru, dogon gemu da dangwalallen wando, ga gashi ya abin ya yi kwalkwali taltal. Haka aka yi me aka describe na wannan mutum. Ya ce, "Annabi, ka yi adalci kan raba kayan da kake yi." Annabi ya ce, "A gidan duniya in ni ban yi adalci ba, wa suna adalci ya kamance shi in ni Annabi?" Kaga wannan lokaci ga shi wannan mutum mai tottoli, mai dogon gemu, mai dagwalallen wando, ya danganta kuskure ma Annabi cewa Annabi bai yi daidai akan rabonsa ba. Shi haka ya fahimci. Annabi na sanar da shi, shi Annabi adili ne, bai kuskure a cikin al'amarin shi. In shi Annabi bai adalci ba, wa kuma ya kamance adalci? Bayan Allah, wanga misalai shidan ga da na baku, na baku misalan gani ya taimaka muku da fahimta cewa kowane lokaci kuka ji wa Annabi ya aikata wani abu aka danganta kuskure da shi, ka sani akwai manufa, akwai reason, akwai abin da ya sa Daya a ciki dole ne Annabi ya aikata wannan, Allah ne ya umurce shi. Don mai yasa? Ya zama ni da kai nasi'a da kuma jara. Wanga da na wada, malami na Ahlus Sunnan wal Jama'a, shehunsu a kasa Europe, mutumin Ghana ne, ya je da wanga ra'ayi, shi na buga audio shi kuka jin nan. Duk abin da na hada ya dace da ra'ayin malamma da dama na Ahlus Sunnan wal Jama'a. Da yake nan na buga audio shi kuka ji. Ba abin da na hada ɗaya a nan da ya zama ra'ayi na ne. Insha Allah. Shi sa bayan Allah, alhamdulillah, mun jawo muku ayoyi a farko, muka ba ku hadisi, muka kuma kuka fahimci wani amfani za ka samu a gidan duniya illa ka bata ran Annabi. Innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhinan. Illa ka bata ran Annabi, ka kaskatar da Annabi aka duniya da jin daɗi da murna, Annabi na laifi, Annabi na laifi, mai za ka samu a ciki? Mai zai rage maka? Mai za ka kara a wannan lokaci? Samu zo muku wanga sako, don Allah ku yi ƙoƙari ya kai wajen wannan talibe na Alshak Bello Yabo a kasa Sokoto. Bayan Allah, alhamdulillah, ni dai na zo fanni na balligu anni walau aya, ku isar da manzanci na ko da aya dai ne, a san wane ne Allah, wane ne Annabi. Da shi ni na zo muku. Fanni na mai fazakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Gargadi ne a gare ni, tunasarwa ne a gare ni, mu yi la'akari a kalmomin da ke fita bakinmu zuwa ga janibin Annabi. A fadar Annabi sai dai ladabi. Wala takf ma laysa laka bihi ilman, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhum mas'ula. Kaku ta ambatar da abin da ba ku da ilimin shi. Inna sama'a, ko menene kunnuwanku suka ji, wal basara, idanun suka gani, har zuciyan ta tabbatar. Kullu ula'ika kana anhum mas'ula. Duk baki dai Allah zai muku tambaya gobe dai bayan ɗaya. Ba ka ji ba ka ce ka ji, ba ka gani ba ba ka ce ka gani, ba ka da ilimin abin da za ka hada danganci da janibin annabinka kuma zo ka hada. Allah ya maka tambaya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Bawan Allah, kai ta ambatar kalmomi na alkhairi in dai ka san kana tsoron Allah da ranar tashin kiyama, aw liyasmut, aw kai shirun yafi maka. Ba a cikin alkhairi ka bayyano a gidan duniya kana buga ƙirji, kana jin daɗi, Annabi mai laifi ne, Annabi mai kuskure ne, hal kana tuguma a zo maka da hujjoji in an yadda cewa shi ba mai kuskure ba ne. Mu dai ba malamma ba ne, amma mun gode ma Allah, Allah ya ba mu hikima, ya ba mu kuma aya, balligu anni walau aya, mun zo mun isar. Mun gode ma Allah. A nan bayan Allah zama ya zo a ƙarshe. Zan buɗe layi in doki kira ɗaya biyu, wanda za ka yi ka kira, za ka yi ka kira. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabihi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan Allah, kan da zaka kira, ka kira, kai kuma ka kawo naka gudunmuwa. In ma ka yi karo da batuna ne, ba shakka naka ra'ayi ne. Ni ban da girman kai, ban da girman kai, amma dare da rana abin da ni nike tunasar da kai shine a bakin wa? A ga bakin malami limamin ahli sunnan wal jama'a a kasan Ghana, Sheikh Umar, da ya zauna a kasan Saudi Arabia ya yi shekaru fiye ga 15 neman ilimi, ya dawo gida yana isar da dawa akan usulubin kafirtar da yan uwaye, yan tarika, yana kafurtar da su, yana sa su wuta. Duk abin da kuka ga ana yi a wannan lokaci, ana kafurtar da mu, ana mushkil, ana sa wuta, yayi fiye ga wannan.
Amma ya zo a America na a cikin babban radio station ya ce a'a, wannan usulubin da'awan sundin a daina, a bari, baya da kyau. Yan uwaye yan tarika musulmai, yan uwaye mu ne, tunda suna la ilaha illallah wa Muhammadu Rasulullah. Shi yasa da suka zo da usulubin da'awan kafurtar da mu, sun yi wannan duka don son zuciya ne. Sai aka samu wani malami na ahli sunna ya kira ya ce a'a, ai ba muke kafurtar da su ba, Allah da kansa ya kafurtar da mutum. Ya ce ko wani naka hujja? Malamin nan da ya kira ya tugumi Haji Umar fa, shi ya kawo aya wa wala in kafartu ba'da imanikum. Shi Haji Umar ya ce a'a, ai wanga ayan da ka kawo bai ya buge wanga fahimtar da na sanar da kai. Barin baka ilimi mafarin wannan aya, wanga ba hujja ba ne da zaka doki ka kafurtar da su. Sai ya ce kaga na ɗaya, an taba zuwa, akwai magana da nake neman in haɗa ya zama nasiya gargaɗi a gare ni da yan waye na yan tarika da kuma yan waye na ahli sunna. Akwai abin da zan haɗa, ku yi ankuri saboda Allah. Ya ce na ɗaya, a ga hadisi an taba zuwa yaki musulmai da kahurai. Ga musulmi ya roki kibiya zai yaki wannan kahuri, sai kahurin ya ce la ilaha illallah wa Muhammadun Rasulullah. Duk da shi sai musulmin ya yanke shi. Da aka dawo gida aka sanar da annabi ga abin da ya hauku, ran annabi ya bata, hal kana ganin bacin ran a huskan annabi cewa mai yasa ka yanka shi duk da la ilaha illallah da yawa? Da musulmin ya ce ya Rasulullah, ya ji tsoron kibiyan da zan yanke shi da shi ne, shi yasa ya ce la ilaha illallah. Annabi ya ce ka ba da zuciyarsa da kansa ne, ka tabbatar da hujja cewa tsoro ne ko ya ji ko dai a'a a cikin zuciyan shi ya tabbatar da imani da Allah ne. Wannan sahabi ya ce wallahi ran shi ya bata, ya damu, ya so da yanzu ma shi ya tuba. Annabi na mai yasa ka yanka shi duk da la ilaha illallah da ya faɗa? Wa annabi ya ta repeat, ran annabi ya bata. Sai ya ci gaba kuma, Haji Umar ya ci gaba ya ce an taba samun wani taliki, babban kahuri ne, ya mutu cikin kahurtinsa. A cikin kahurci ya ce wai izan ya mutu a kona sa tokan a wasar ma ruwa. Ya kuwa mutu, tokan aka je aka zuba ma ganga. Allah a cikin ikonsa da ya halicce sa ya san sirrin halittansa, ya kuma gada wannan tokan ya tada shi. Ya ce kai na halicce kai mutum, mai yasa ka kona kanka? Ya ce ya Rasul, ya ce ya Allah, tsoronka na ji, tsoron haduwanka na ji, sai na ce na mutu a kona ni a zudda tokana. Wai sai Allah ya ce to ka shiga aljanna, duk da cewa ka tabbatar tsoro ma ne kawai. Kaga wannan lokaci ni da kai za mu fuskance sa cewa ya mutu a cikin shirka ko, amma Allah ya san zuciyan shi, shi da Ubangijin Allah. Cewa ya ji tsoron Allah kawai ya sa ya ce a kona shi. Allah ya ce na gafarta maka, shiga aljanna. Kai ka tugume sa fa ya mutu kahuri. Wanga kuma ka tugume sa wai ya ji tsoron kibiya. Sai aka ci gaba aka ce ga wani sahabi baya da komi sai shan giya. Aka masa hukunci, aka lanatar da shi, aka turjata sa, aka bulale sa. Aka ce izan garin Allah ya waye kuma aka same sa a cikin wannan hali na buguwa, za a kai sa gaban annabi. A wayi gari ko gashi ya bugu, aka kai sa gaban annabi. Annabi ransa ya bata, ya ce shi wannan kaku sine mishi, kaku tugume shi, kaku bulale shi. A cikin zuciyan shi yana son Allah, yana son annabi. Yaya annabi ya san zuciyan shi? Zuciyar mutum fa da Allah kawai ya sani. Amma annabi ya san zuciyan shi. Wa'a, zuciyan shi fa yana son Allah, yana son annabi. Yaya annabi ya san zuciyan wannan mutum? Ka ji tsoron annabi, ka san wane ne annabi, bawan Allah. Duk da fa kai da shi ka tugume sa da shan giya da kuskure ko? To gashi annabi na ce mana. Sheikh Umar ya ba shi wanga alil misali uku. Na hudu ya ce ai wanga aya wala in kafartum ba'da imanikum kuma da ka hada. Wanga aya shi Allah akan hujjoji uku ga misalai uku ga da ya bayi, Allah shi ya san wane ne kahuri. Wane ne kahuri, don Allah ya san karshen mai shi, ya san kuma tsakanin shi da mai shi.
Kai dai abin da za ka faɗa a cikin da'awa shine mai ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasan. Ku yi kira zuwa ga addinin Islama da hikima da zatuttuka masu kyau hasan. Sauran fazakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai dai kai gargadi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tunasar da mutane abin da muka aiko ka kai kenan ya Rasulullah. Sauran ka bar muna. Shiruwan mutum yana ga hannunmu, lasta alaihim bi musaitir. Shi yasa Allah shi ya san wane ne kahuri. Naka ni kai dai ka isar da da'awa, bawan Allah, don Allah ka daina abin gan da kake ciki, don ban son ka samu kanka a cikin hushin Ubangijin Allah. Aikin da mutum yake aikatawa daban, shin kuma as mutum daban. Ba ka danganta wa abin da yake aikatawan, kai za ka saya matsayin Allah ka ce shi kafuri ne. Allah shi ya san tsakanin shi da mutum, shi ya san mai shi ya mutu zai kasance. Kamar misalai uku ga da na bayi, wanda ya kona kansa, wanda kuma a yaki aka yake shi, don ga kuma mai shan giya. Shi yasa ba kai ka saya ka dogara kan wanga aya ka ce wai ai Allah ke kafirtar da mutum. Allah shi ke da ikon ma ya ce wanga kahuri ne. Kul ya ayyuhal kafirun, ba kai mutum ba. Shi yasa sai ci gaba ce manufan wanga aya wala in kafartu ba'da imanikum, ga abin da yasa na zo da wanga magana. Wanga nasi'a ni a gare ni, gargadi a gare ni da yan uwaye na yan tarika da kuma yan uwaye na ahli sunna wal jama'a. Wallahi, wallahi da soyayya yasa zan yi wanga magana kan wala in kafartu ba'da imanikum da na shimfida muku wanga magana, ba ka kafirta da mutum. Yanzu zan ajiye maganan da kyau. Sai Sheikh Umar, babban limami na ahli sunna wal jama'a kasan Ghana, ya ce a'a, wala in kafartu ba'da imanikum da ka ja ka ce wai hujja ne na kafirtar da mutum, a'a, ba ma'anan shi kenan. Ma'ana shine a farko wani aya ne Allah ya sauko ma ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu sahabbai a cikin sahabbai suna isgalanci da wannan aya. Shine Allah ya sauko da wanga aya ya ce wala in kafartu ba'da imanikum. Ai su wayan gafa sun kafirta a bayan imaninsu don suna isgalanci da ayan Allah. Isgalanci da ayan Allah yana da manufa daban-daban daban da yawa. Daya a ciki shine a kanka mutane na jin daɗi, suna shagala da ayan Allah. Nami, wai domin akidanci ya raba tsakanin kai da wani, kai ɗan tarika gashi kuma ahli sunna. Annabi na cewa balligu anni walau aya, ku isar da manzanci na a daidan gwargwado, a san wane ne Allah, a san wane ne annabi, ko da aya dai kuka sani. Sai aka samu taliki, ba abin da ya sani wa kaman Bilal, ahad, ahad, ahad a lokacin da yake ga azaba. Wanga taliki abin da ya sani shine aya daya fanni kan balligu anni walau aya. Yana kokari ya isar da manzancin annabi, a fanci wane ne annabi, wane ne Allah a daidan gwargwado fa. Sai ya samu laushin alishi, ya yi kuskure a wajen aya. She kai domin akidanci kana neman ka score point a mishi dariya, she ka ja wannan, she ka je kana yadarwa ma duniya. Da aka ji she ana dariya, ka samu kanka a cikin wala in kafartu ba'da imanikum, ka kafirta bayan imaninka. Ba ni ke wada ba, Sheikh Umar yake wada. Isgalanci da ayan Allah daya a ciki ke gani ke wada maka. Soyayya na da kai nike wanga magana. Nasi'a a gare ni da kuma yan uwaye na yan tarika da mahal sunna wal jama'a. Yawancin lokaci zaka ga wani yana kokari, yana kokari ya ja aya, abinda ya sani kenan, fariyan shi kenan, balligu anni walau aya, shi kuma ya zo ya taimaka ya tunasar da mutane. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Akan mi balligu anni walau aya? Yana fama, yana fama, sai ka zo kai don ya yi kuskure.
Da wannan niyya ka zo mishi, ka san abin da zai faru? A cikin ikon Allah, Allah ya bari kai burinka ya cika. Zai kuwa yi kuskure, shi mai faman zai yi kuskure, zai samu laushin alshi. She ka ja. A lokacin da ka je ka yadar nan, she ana dariya, ana isgalanci, ana jin daɗi. Wayo Allah, ba shi ake yi da ma dariya ba o, ba shi as mutum ba. Ana dariya ne akan ayan Allah da yake ja, balligu anni walau aya, ya samu laushin alshi. Kai ka sa kaga kai yanzu nan ka zama mafarin isgalanci da ayan Allah kenan. Kamar mutum ne, alil misali, a ce dan shi ya samu matsala da kafan, kafan ya kare, au ya haifi gurgu, dan shi wo abin fariyansa. Yana son ɗan shi, wannan gurgancin bai gani ba. Kai ka ga wannan, sai ka zo kana izgalanci da gurgancin wannan ɗan nashi. Kaga ka bata mishi rai. Ayan Allah, aya na Allah a kanka kana isgalanci da shi don ka ja ana dariya, ana jin daɗi. Wala in kafartum ba'da imanikum, ka samu kanka a cikin wannan aya. Ran tashin kiyama Allah zai ajiye kai da shi. Ya ce bawana abin da ya sani shine balligu anni walau aya, yana faman ya ja aya ya tunasar da mutane. Ka gani ko? She kai ka zo naka ni da niyya ya yi kuskure. To burinka kuwa ya cika. Na bari kuwa ya kuskure. Ka ja, ka je, ka bari ana mishi dariya, ana mishi izgalanci. Shi kuma niyan shi ne, nufin shi ne, abin da kuwa ya sani kenan, balligu anni walau aya, ayan na hadisin nan guda tolin gai sani yake fariya. Kamar yadda nike yin ga abu guda kawai na sani nike fariya, don a fahimci wane ne annabi a daidai gwargwado. She kai niyanka ne ka samu kuskure da mishi. She Allah ya ce ba damuwa. Na bari ko ya kuskuren ya samu laushin alshi. Ka ja, ka isar, an mishi dariya. Ba shi aka yi da ma shakiyanci ba. Aya na ni Allah aka yi da ma izgalanci. Niyanka ni na kuwa bari niyanka ya cika, an mishi shakiyanci, an zage shi, an yi kaza kaza. Shiga jahannama domin na tun biya ka, an mishi dariyan. Kai kuma bawana a daidan gwargwadonka, balligu anni walau aya, akan aya gudan ko da ka sani a cikin gwargwadonka, kana isar a san wane ne Allah, wane ne annabi. Ka koyi kuskuren, aka maka dariya, ba damuwa. Yau rana na ne, maliki yaumiddin, rana na ne, shiga aljanna don na san nufinka. Shi yasa izgalanci da ayan Allah yana da yawa, ɗaya a ciki na faɗa maka nan. Wala in kafartum ba'da imanikum, ai suna izgalanci da ayan Allah. Aya ya sauko ma annabi, wasu sahabbai a ciki suna dariya, suna izgalanci, suna kawo doubt, shubha. Sai wanga sabon aya ya zo, wala in kafartum ba'da imanikum, ai sun kafurta bayan imaninsu. Ba ni ke wada ba, Al-Sheikh Haji Umar, limami na Ahli Sunna wal Jama'a a kasan Ghana, ba abin da za ka gwada masa cikin ilimi na izalanci, ilimi na wahabiyanci, ilimi na hali sunnanci, ba abin da za ka gwada mishi. Shi ke wanga magana. Shi ne na rancen alshi, nike maka gargaɗi da nike ma gargaɗi ma kaina na farko. Ka ci amfanin iliminka da ka ce kai ka fita waje ka je ka nemo ilimi. Iliminka ya yi albarka, ka ci amfani. Yanda za ka yi shi ne. Kaka duba shin nan fa makiyinka ne. Kaka duba wai izan ka kai mishi magana bai jin ka fa. La'alla Allah ya doke shi ne maka kai ya zama maka test. Yanda za ka yi ne, kwantar da hankalinka, bi shi inbox, bawa fa, danwa, na ga kana ƙoƙari, Allah saka, Allah biya. Amma a waje kaza na zo ne mu da kai duka mu yi karatu, ni da kaina ban wuce a laushin alshi, ban wuce kuma karatu ba. She ku karanta, ku yi karatu, ka karantar da shi a cikin limana, a cikin sirrin ba ma wanda ya sani. A wannan lokaci iliminka ya yi albarka kenan. Malamma, astaghfirullah, mala'iku za su rubuta maka lada da yawa. Kaga mai shin nan kuma baka da wanda ya fi shi, baka da wanda ya fi ka a gabansa. Zai girmama ka, zai darjata ka, ya mai da kai malamin shi ma. Don mai yasa? A lokacin da yake fama, ka tausaya mishi, ka ga nasa kuskure, ka zo masa a gargadi, a girmamawa yanda Allah ya faɗa, ka karantar da shi. Amfanin ilimin kenan, manufan ilimin kenan. Amma za ka zama babban jahili a lokacin da ka ga wasu jahilai, don ba su sani ba ne. Su suna aikata wannan wai don a yi dariya, a yi izgalanci. Sun samu kansu a cikin wala in kafartum ba'da imanikum, don a kansu sun bar ana izgalanci, ana dariya da ayan Allah, wai su tunaninsu ne su turjatar da wani. Da fahimta cewa ai kuskure a wajen aya, ayan kuma na Allah ne, da kai za ka sanar da su, a'a, ku bar jahilanci, ba ku sani ba ne. Aya ne na Allah, in ba ku da shi ku taimaka ku karantar, ka ku isgalanci. Kai abin da za ka yi ke. She kai kuma ka zama babban jahili kaman su, kana aikata abin da suke aikatawa. Ina ma'anan iliminka? Ina amfanin iliminka? So nawa kaga mu muka kira mutane underground, muka yi nazari tare a kan kuskurensu da muka gani, da ma ba wanda ya sani. Shi yasa amfanin ilimin kenan, hasken ilimin kenan. Kaka nemi sauri, na je na nemi ilimi, na dawo a gida. Shi yasa yanda zan yi in samu suna shine mai in ta tuguman wasu, in ta kafurtar da wasu, in ta sa su wuta, in ta ga laifuffukan su ina bayyanawa, domin ga haka na samu suna. Kaka yi aka, kaka nemi sauri. Kwantar da hankalinka, kaskatar da kanka, yi ladabi, ci gaba da karantarwa, ci gaba da tunasarwa. Mai shin nan da ka karantar da shi yau, gobe kuma ya kuma sake dawowa, ya kuma yi kuskure. Kaka gaji, kira shi kuma yi karatu. Gobe jibi kuma ya sake dawowa, ya kuskure. Kaka gaji haka nan, kai dai ita yi, kaka gaji da karantar da shi. Annabi Nuhu shekaru ya saura 50, shekaru 50 ya kai shekaru 1000, yana karantar da mutane a san Allah. Annabi Muhammad shekaru 23 yana karantar da mutane a san Allah. Shi yasa kai kaka gaji wa na karantar da shi, na karantar da shi, bai ji, kaka yi haka nan. Continue, continue, continue. Za ka ta samun lada har lokacin da kai kake son yanda kake so. Bawan Allah, ko da mutane biyu, uku kai ka samu a lokacin da ka dawo neman ilimi, gode ma Allah, karantar da su kaɗan, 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 cikin ikon Allah, Allah zai daga ka sosai, ya kai ka ma fiye ga dama inda kai kake son ka kai. Amfanin ilimin kenan. Ka yi daraja akan huskan mutane, ka samu kima akan darajar mutane. Wanga nasiha ne a gare ni, nasiha ne a gare ka, don ka je ka yi zufan neman ilimi, ka dawo, a ci amfanin shi, ya yi albarka. Kaka samu kanka a cikin hali na jahilanci, cewa a ga wasu na isgalanci da ayan Allah, wai don ayi wasu dariya, ka je ka support, akai kuma za ka aikata wannan. In kai wannan, ka kaskatar da kanka, ka samu kanka a cikin hali na wala in kafartum ba'da imanikum, domin a kanka ana isgalanci da ayan Allah. Shi yasa na bude layi, tunda ba wanda zai kira, mun gode ma Allah. Zan ba da minti 1 au 2, mai yiwuwa ne wani na neman ya kira. Ga number nan zan pin, kana so ka kira ka kawo naka ra'ayi. In ba ka yadda da abin da na faɗa ba ne, a'a, wallahi kai kuma kana da right. Ya fi, ya sunan shi, zage-zage da cin mutunci. Ni ga da kake kallo, wallahi ban da matsala. Na very simple. Alfarman wanga littafi na Sheikh Ibrahim Kaula Niass radiyallahu anhu, Ruhul Adab, alfarman wannan littafi, mu za ka gan mu kaman wai muna pleasing ka. Ba muna pleasing ka bane. Mu yan ladabi ne, yan adabu ne. Mun kaskatar da kanmu ne. Wayanda suke tare da mu, suke kusa da mu, sun san mun na mu ne wa. Ba abin da za mu yi wai domin suna. Wani suna, sunan me kuma, wani suna kuma za mu nemi gidan duniya?
A'a, amma adab ladabi ne, kaskatar da kai ne, girmamawa ne, daraja ne. Shi sa kaka kuskura ka yi tunani wa a'a, muna neman mu please kawo mu please wani ne, au tsoro ne. A'a, lafaran ba haka ba ne, ladabi ne wallahi. A wannan lokaci dai, ko da dai ba mu kai inda ma muke so mu kai ba, amma alhamdulillah mun gode ma Allah inda muke. Kuma duniya an ci shaida, wayanda suke kusa da mu sun san mu. Shi sa ba batun wai alamari na please wani, wai wani ladabi don a yabe ka. A'a, ba wannan ba ne, ba wannan tare da mu. Kun san mu shekaru da shekaru, mu yan kaskatar da kanmu ne, yan ladabi ne, yan adabu ne. Haka muke, ba mu da girman kai sam. Shi yasa ni na baka hanya, kira ga number na pin +1 929 433 9906. Ban son video yayi sawo. Ka zo kira yanzu nan, kuma kana son baka invite ni, ga ni ga ka, ga wuka ga nama akan wannan dandali. Amma ba wai sai yanzu zan sauka ka zo kana wani wasanni ba, a wani rubuce-rubucen cin mutunci da zage-zage. Kaga rubuce-rubuce cin mutunci ni kaman mai ne, mai ne, mai ne haka, Vaseline ga in shafa jikina bai penetrate na. Yasa gwamma ka bari, gwamma ka bari. Kaji mai nike nufi, ka fahimci nufina ya fi akan zatuttukan da na faɗa. In ka ce za ka bi da kurakuran zatuttukan da na faɗa, batunka ni za ka yi mistakes. Mai nike nufi, manufana shi za ka yi aiki da shi, ba abin da nike wada kalmomi findi da gandi ba. Wajen bayyana da kalmomi za ka samu laushin halshi, za ka samu kuskure da ba wanda ya fita a ciki. Wani fahimta mai shi ke neman ya isar, shi za ka yi aiki da shi. Ina godiya ma Allah an fahimci mai nike nufi, ba kurakuran a zatuttuka lokacin da nike isar da message na ba. Wannan shi zaka damu kanka ni ka zo da zage-zage da cin mutunci, na duba kai dariya, ja maka Fatiha da Salatul Fati. Gobe kuma zaka gani da sabo ma mai zafi fiye ga haka. Sa mu ba zage mu, ba ci muna mutunci, ba muna isgalanci, wannan bai taba fatan mu, bai yi. Bawan Allah, zo ka aje mini aya da hadisi, insha Allah daidan gwargwado da fahimta da nafs, mu ma mun ajiye ka, mu wenka, mu ga kamar a'a, kana da nauyi, mu tanka ka. Ko ka zo muna da aya da hadisi, za mu ajiye ka kan scale ne, mu wenka. Mun ga kayi light kamar takarda, mu mun kulle kunni mu ma ba mu ji ka ba, mun fita harkan ka long time. Amma mun ga kana da nauyi, she mu fito da namu da balligu anni walau ayan, mu ajiye namu aya, mu ajiye namu hadisi, a ji ka, a ji mu, a ga wake da hikima a ciki, ijtihadin au kiyasin wane ne ya dace a wannan dai ka same mu insha Allahu rabbi. Shi yasa kan da zaka kira, kaga yanzu haka na buɗe hanya ko ga layi, kira mu tattauna, namiji kenan, kira mu tattauna insha Allahu. Amma zaman ga da na yi, tuguman Annabi aka yi, muka zo muka wanke Annabi a daidan gwargwado. In kai ka ce a'a bai maka ba, je ka ajiye naka kwalba a gaba, kamar yadda na je kwalba a gaba nan akan iyar gizo au na'uran. Kai ka ci gaba tuguman Annabi, ita danganta shi da laifi da wasu zatuttuka, je kai ta yi, mu mun wanke shi. Amma ka sani, kaga wannan aya, ba'da bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhinan. Wanga aya, bayan Allah, malaman luggan Arabiya da suka karanta wanga aya, malamma na tafsiri Alkur'ani da dama a ciki, wa innal ladzina yu'zuna Allah, yu'zuna Allah a nan ana nufin bata ran Allah da Annabi. Yu'zuna Allah wa rasulahu, yu'zuna Allah a nan bata ran Allah da bata ran Annabi.
Bacin ran Allah da bacin ran Annabi. Na ɗaya a ciki shine tuguman Annabi, kaskantar da Annabi akan kalma cewa iyayen Annabi na wuta, bata ran Annabi ne. Cewa Annabi mai kuskure ne, bata ran Annabi ne. Yu'uzuna Allah wa rasulahu, la'anahumullahu fi dunya wal akhirati. Duk mai bata ran Annabi da Allah, mai bata ran Allah da Annabi, ya sani Allah ya la'ani mai shi a nan duniya da gobe kiyama. Wa a'adda lahum azaban muhinan. A ranar tashin kiyama kuma Allah zai samu kanshi a cikin azaba na Ubangijin Allah mai tsanani, don ka bata ran Allah, ka bata ran Annabi. A cikin bacin ran Allah, au bata ran Allah, bata ran Annabi, shine kalmomi na danganta a cikin fariya da jin daɗi cewa ai Annabi mai kuskure ne, yana kuskure, yana laifi, mutum ne kamar mu, baban shi da umman shi na wuta. Wa'anga kalmomi duka turjattawa ne ma Annabi, bata ran Annabi ne. Kaka samu kanka a ciki. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kai ta ambatar kalmomi na alkhairi au kai shirun, ya fi maka. Mai ke ciki, mai fariya, wani jin daɗi ke ciki cewa ai Annabi mai laifi ne, mutum ne kamar mu, iyayensa na wuta? Wani abin fariya ke ciki? Wani jin daɗi, wani abin murna ke ciki? Allah na faɗa maka, innal lazina yu'uzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina. Kan da zaka zo ka tugumi ni cewa mai yasa nace Annabi baya laifi, kamar yanda Sheikh Hussein Kulubali, babban malami, shehu na Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce a'a, maganan ga da na faɗa na dace da nashi, cewa kaka kuskura tuguman Annabi cewa wai mai laifi ne, ko Annabi baya laifi. Duk abin da Annabi yake aikatawa da sanin Ubangijin Allah, don mai yasa ya zama muna bushara, dole ne Annabi ya aikata. A kanka kai zaka ce wai laifi ne. Al-Sheikh Husaini Kulubali ya sanar muna wannan, ba ni ba. Shi sa bawan Allah, kafin kai ka zo ka tugume ni, ina neman ka san wanga ayan da na ja maka, kaka yadda ka samu kanka a cikin hali na me a wannan. Shi yasa ni dai na aje gashi 1 hour 30 minutes kenan, zaman yayi sawo, zaman yayi sawo. In ba mai kira, sai mi mu aje aya nan. Kana son ka kira, ka kira. Kana son invite ni, wallahi sai in baka invite, insha Allah. Shi yasa sakonmu kenan zuwa ga talibin Sheikh Bello Yabo a kasa Sokoto, da ya zo ya ce wai Annabi da cikin jin daɗi da fara da fariya wasu zatuttuka dai makan Annabi, a janibin Annabi. Mu ma mun zo a daidai gwargwado, balligu anni walau aya, muka zo muka ba da fahimtar mu akan wannan zatuttukan da ya yi. Ba shakka mutane muke, za ku ga mu da kurakurai da dama a cikin wannan. Allah muke roka, tunda ya san niyanmu, ya gafarta mana. Domin janibin Annabi, fadar Annabi, wallahi sai dai ladabi, sai dai ladabi, sai dai kaskatar da kai, sai dai adab. Shi sa cikin zukatanmu, cikin zatuttukan da muka faɗa, kurakuran da ke ciki, Allah muke roka ya tausaya mana, ya gafarta mana. Inda muka dace, Allah ya sa mana shi a cikin mizani, insha Allah. Shi yasa halwata na yau ban samu mutum guda ko da ya kira ya oppose na ba, ya kawo mini shi kuma nashi ra'ayi ba. Ka kira, bawan Allah, in kana da wani ra'ayi da ya da bambanta da ni, kaka ji tsoro, kaka ji tsoro, ka kira, insha Allah.
Assalamu alaikum, barka da yini. An yini lafiya?
Ya kokan naku? To, da fatan alheri, da fatan lafiya lau kokan naku. Ina son a sa ni cikin group ɗin nan, Takalmin Shehu.
Masha Allah, mun gode. Wani dai taliki wo ya ji daɗi, ya gode, amma da mu sa sa ma cikin gurupun Takalmin Shehu Ibrahima Kaula Nyass radiyallahu anhu. Mun gode ma Allah, gashi nan ku ji shi.
Assalamu alaikum, barka da yini, an yini lafiya, ya kokan naku? To, da fatan alheri, da fatan lafiya lau kokan naku. Ina son a sa ni cikin group ɗin nan, Takalmin Shehu.
Alhamdulillah, kun ji abin da ya faɗa. Ba mu dai buɗe dai official page na WhatsApp na Takalmin Shehu ba, a'a. In kana neman ka same mu, ga mu nan kan Facebook kuma kan YouTube. Yanzu haka ina live nga, insha Allah, ina kuma live kan YouTube, Takalmin Shehu Ibrahim Kaula Nyass radiyallahu anhum. Idan ka je kan YouTube aka za ka samu hoton. Yana nan daban-daban, ka zana Takalmin Shehu Ibrahim kan Facebook za ka ga hoto daban-daban. Kai dai ka ta nema, ka ta nema dai, za ka zo ka ga wanga shirye-shirye, za ga daban-daban. Na mun je mu fix wajen sosai. Akwai kuma sabon dandali da kuma za mu zo kai. Ina da right in zo kan three platform at the same time, a kan TikTok kuma na zabi, a kan Facebook kuma da YouTube. Ina live ga na zo kan three platform at the same time, amma TikTok ana gwada cewa sai na samu followers kamar 500 zuwa 1000 sannan in zo live a lokaci dai kan Facebook da YouTube da TikTok. Shi sa in kana so za ka yi ka follow na, za ka follow na har in samu 500 to 1000 followers kan TikTok. Wannan lokacin na magana live kamar nan, za ka ta gani live kan TikTok kuma za ka gani live kan YouTube. YouTube dai ba su da matsala kamar Facebook din. Shi zan ka gani live in ka je kan YouTube kuma za ka gani live aka nan. Shi za bayan Allah, ni dai ban yi girman kai ba, na buɗe muku waje wanda yake da saɓanin ra'ayi da duk abin da na faɗa, na ba ku anya ku kira mu tattauna. Ban samu ko mutum dai da ya kira ba, fashe wanga kira da wanda ya bar audio cewa yana neman ya zama kuma mi member, amma yana godiya, ji daɗin wanga shirye-shirye. Tun da ba ku kira ba, bawan Allah, abin da zan gaya maka ne, na baka anya inda nike ga kai ka kira ka dispose na off, amma mulkin ka je wani wuri kana fama, ni ban ji ka ba, kuma za ka samu alaki ga haka. Ni na baka anya, gani live kan page na, zo mu tattauna al'amari. Ba wani abu ba ne, magana ni na ilimi, magana ni na ladabi, magana ni na fahimta, ijtihadi ni da kuma da fahimta, kiyasin malamma akan aya da hadisi, karantarwan kenan. Shi yasa ga mutane da dama ina ta repeat, call, kira ka zo mu tattauna, kawo naka ra'ayi. Kaka bari she na sauka sa'an nan, insha Allah. Shi yasa minti nawa, 1 hour 36 minutes kenan. Na yi shi at least 1 hour 40 minutes in gani ko wani ya kira, insha Allah. Mu dai mun zo muku da hujjoji a daidai gwargwado, fanni na balligu anni walau aya, da fahimta cewa a kula a wajen danganta laifi ma ma'aiki Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu da fariya da jin daɗi. Kaka yi haka, bawan Allah, kaka yi haka, ba wani amfani a ciki, ba wani amfani. Mai za ka samu? Me zai kara ka in ka faɗa wannan? Me zai rage ga a janibin Annabi? Kaka faɗa haka. Nasi'a ni a gare ni, gargaɗi ne a gare ni da nake fatar kuma ya zama kuma the same da kai, insha Allah rabbi. Shi sa bayan Allah, tunda ba ku kira ba, to, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabihi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za mu dasa aya a nan, za mu kuma sake dawowa nan zuwa awa 2 da zamanmu da muke yi kowane dare, zama na Sheikh Tijjani Abu Abbas radiyallahu anhum.
Shi sa nan zuwa awa 2 za ku kuma gan mu insha Allah. A huta lafiya. Ma'assalam.